Hare-haren Turkiyya a Siriya sun jefa mutum miliyan 1 cikin ƙangin rashin ruwa. Hare-haren Turkiyya arewaci maso gabashin Siriya da ke fama da matsanancin fari ya sake jefa kusan mutum miliyan 1 da ke zaune a yankin cikin rashin wutar lantarki, matakin da masana suka ce ya saba dokokin duniya. Turkiyya ta kai hare-hare sama da 100 a tsakanin watan Oktoban shekara ta 2019 zuwa Janairun shekara ta 2024 a cibiyoyin man fetur da na gas da na makamashin ƙasar, kamar yadda wasu alkalma da BBC ta tattara suka bayyana. Hare-haren sun ƙara ta'azzarar rayuwar kunci da mutanen yankin suke ciki bayan shekaru da aka ɗauka ana yaƙin basasa a ƙasar, kuma matsanancin fari da sauyin yanayi ya janyo da na ƙarancin ruwa ya ta'azzara. Amma hare-haren a cibiyoyin samar da wutar lantarki a watan Oktoba ya ɓarnata asalin tashar ruwan yankin da ke Alok, wadda hakan ya sa tun lokacin da ta daina aiki. A ziyarar zuwa tashar sau biyu da BBC ta yi, ta gano cewa mutanen yankin suna fama da ƙarancin ruwa. Turkiya ta ce tana kai har-haren ne a wuraren samun kuɗin 'yan arewacin Kurdawa da ta bayyana a matsayin 'yan ta'adda. Ta ce sanannen abu ne cewa yankin na fama da matsanancin fari, inda ta kara da cewa rashin kula da cibiyoyin ruwan da watsi da suke yi da shi ya kara ta'azzara kara zafafa lamarin. A baya ma Anes, wadda ake kira Rojava, ta zargi Turkiya da yunkurin tarwatsa rayuwar mutane. Mutane sama da miliyan 1 ne suke zaune a Hasaka, waɗanda a baya suke ta'allaka da ruwan da ake samowa daga Alok, inda yanzu suka koma rayuwa da ruwan da ake ɗebowa daga wani wuri mai nisan tafiyar mil 12. Ɗaruruwan tankuna ne suke kawo ruwa a kullum, kuma hukumar ruwa ta fi mayar da hankali kan makarantu da gidajen marayu da asibitoci da waɗanda suka fi buƙata, amma duk da haka ruwan baya isassu. BBC ta ga mutane suna tsimayin tankokin ruwa, suna kuma roƙon direbobin tankokin su ba su ruwan. Ruwa ya fi zinare muhimmanci a nan, kamar yadda wani Ahmad ya bayyana, wanda direban tankar ruwa ne. Ya ƙara da cewa mutane suna buƙatar ƙarin ruwa, babu abin da suke buƙata tamkar ruwan. Wasu mutane ma suna faɗa saboda ruwa. Sannan wata mata ta yi barazanar cewa idan direban motar bai bata ruwa ba, za ta fasa tayar motar. A arewaci maso gabashin Siriya na fama da matsananciyar buƙatar agaji, kamar yadda wani Yahaya Ahmad ya bayyana, wanda yake darakta ne a hukumar samar da ruwan sha ta yankin. Mutane da suke rayuwa a yankin sun kasance cikin tsaka mai wuya tsakanin yaƙin basasa da kuma rikicin Turkiya da dakarun Kurdawa, waɗanda suka kafa gwamnatin mulkin arewaci da gabashin Siriya mai cin gashin kanta shekara ta 2018 bayan tare da goyon bayan Amurka sun kori wasu ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi daga yankin, wato IS. Har yanzu haɗakar ƙungiyoyin suna dirshan a yankuna domin hana IS sake taruwa. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana Anes, wadda ƙasashen duniya bata amince da ita ba, a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda a kusa da iyakar ƙasar ta. Ƙasashen Turkiya da Tarayyar Turai da Birtaniya da Amurka sun ayyana PKK a matsayin 'yan ta'adda tsakanin watan Oktoba shekara ta 2023 da Janairun shekara ta 2024. Tashoshin lantarki uku ne aka kai hari a yankin na Anes, Amoda da Kamishi da Darbasiya da kuma babbar tashar lantarkin yankin, wato Suwadiya. BBC ta tabbatar da ɓarnar da aka yi ne ta hanyar amfani da hotunan tauraron ɗan adam da shaidun gani da ido da bidiyo da lamarin da kuma ziyarar gani da ido. Hotunan tauraron ɗan adam na hasken dare kafin hare-haren Janairun shekara ta 2024 su nuna tsananin rashin wutar. A 8 ga watan Janairu rashin wutar ya matuƙar fitowa fili a yankin. Wani masanin kimiyya a nasa ɓangaren wanda ya yi nazarin hotunan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarun Turkiya sun kai farmaki a Suwadiya da Amoda da Kamishi. Sannan ƙungiyoyin agaji sun ce Turkiya ce ke da alhakin kai farmaki a tashar Darbasiya. Fararen hula da ababen more rayuwarsu ba sa cikin abubuwan da muke kai wa hari, kamar yadda Turkiya ta shaidawa kafar BBC. Amma a watan Oktoban bara, ministan harkokin wajen ƙasar Hakan Fidan ya ce dukkanin kadarori da sansanonin makamashin mallakin PKK da YPG, musamman a Iraq da Syria, sun cancanta a kai musu hari, musamman sojinsu da jami'an tsaronsu da sassan tattara bayanansu. Matsalolin yankin sun ƙara ƙazanta ne saboda sauyin yanayi. A shekara ta 2020 matsanancin fari ya shafi yankin arewa maso gabashin Siriya da wasu sassa na Iraki. A shekara 70 da suka gabata, yanayin zafin yankin Tigris yana ƙaruwa ne da mafi ƙarancin maki 2 a ma'aunin.
Ma'aunin Celsius, kamar yadda alƙaluman Tarayyar Turai suka nuna. A da tekun Khabur ne yake samar da ruwa a Hasaka, amma sai ruwan tekun ya ja baya, wanda dole mutanen yankin suka koma neman ruwa daga tekun Alok. Amma a shekara ta 2029 sai Turkiya ta ƙwace iko da yankin Ras Al Ain inda tekun Alok yake, inda ta ce za ta kafa amintaccen yanki domin kiyaye ƙasar daga abin da ta bayyana da hare-haren 'yan ta'adda. Bayan shekaru 2 sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa akan yawan samun ƙarancin ruwa daga Alok zuwa arewa maso gabashin Siriya, inda ta ce akalla sau 19 ake samun katsewar ruwa. Sannan a Fabrairun shekara ta 2024 nan rahoto da wata cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai zaman kanta ta fitar ya nuna cewa hare-haren Oktoba na shekara ta 2023 akan cibiyoyin lantarki za su iya zama laifukan yaƙi domin sun hana fararen hula samun ruwan sha. BBC ta bayyana wa wasu lauyoyin duniya wasu daga cikin abubuwan da ta gano, inda ta ce hare-haren Turkiya a cibiyoyin samar da makamashi yana matuƙar shafar fararen hula, kamar yadda Arif Abraham, wani lauya ofishin lauyoyi na Doughty Street Chambers, sannan ya ƙara da cewa hare-haren za su iya zama yi wa dokokin duniya karantse. Patrick Roka, wani babban lauya a cibiyar kare haƙƙin ɗan adam ta European Center for Constitution and Human Rights, ya ce alamun karya dokokin duniya a bayyane suke a waɗannan hare-hare, don haka akwai buƙata a yi bincike sannan a hukunta waɗanda suka aikata laifin. Gwamnatin Turkiya ta ce tana matuƙar girmama dokokin duniya, sannan ta ƙara da cewa rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara ta 2024 bai nuna wata hujja mai ƙarfi ba game da zargin da ake yi mata. Sai ta ɗora laifin rashin ruwa a yankin kan sauyin yanayi da kuma watsi da aka yi da cibiyoyin samar da ruwan. Mazauna Hasaka sun shaida BBC cewa an yi watsi da su. Usman Gaddo, shugaban sashen gwajin ruwa a cibiyar, ya ce, "Mun yi sadaukarwa da dama, da yawan mu sun rasu a yaƙin, amma ba a damu a kawo mana ɗauki ba. Ruwan sha kawai muke cewa." 'Yan fashin daji sun kashe 'yan banga huɗu tare da yin awon gaba da wani mai unguwa a yankin karamar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Tsohon shugaban ƙungiyar masu kishin yankin Birnin Gwari, Ishaq Usman Kasai, ya tabbatar da cewa 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutane huɗu a yankin Maraban Agwaro da ke kan hanyar Kakangi zuwa Birnin Gwari. Yahaya Musa Dan Saliyo, dan majalisa mai wakiltar yankin Kakakin a majalisar dokokin jihar Kaduna, ya ce ya samu labarin mutuwar 'yan banga uku da ɓacewar huɗu daga cikinsu. Ya kuma ce suna ƙoƙarin tattara alƙalma amma na sanar da gwamnatin game da lamarin da ake ciki. Kazalika ya ce ya ji cewa sun yi abin da ya haddasa yin gaba da mai unguwar yankin na Rafin Gora tun a ranar Juma'a. Jami'an sun aika mayaƙan Boko Haram kimanin 50 lahira a yayin musayar wuta a jihar Kaduna. Jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense sun aika mayaƙan Boko Haram kimanin 50 lahira a yayin musayar wuta a jihar Kaduna. Hukumar ta bayyana cewa mayaƙan na Boko Haram sun gamu da ajalinsu ne bayan sun kai wani hari kan jami'anta wanda suka ayyana shi da harin kwanton bauna a ranar Litinin. Kakakin hukumar, Babawale Afolabi, ya ce jami'an hukumar sun yi aron gama da mayaƙan ne a lokacin da suke zagayen sintirin kare babban layin wutar lantarki da ya taso daga yankin Shiroro na jihar Neja. Mayakan Boko Haram kimanin 200 ɗauke da muggan makamai ne suka kai wa jami'an kusan su 80 hari a yankin ƙauyen Farin Ruwa da ke ƙaramar hukumar Cikin da ke jihar Kaduna. Da ganin ayar motocin jami'an suka buɗe wa jami'an wuta, wai saboda zargin ayyukan jami'an tsaron sun takura musu a yankin, amma jami'an namu sun yi nasarar halaka mutum 50 daga cikin maharan, ko da yake ba a ga mutum bakwai daga cikin jami'an namu ba tukunna. Akwai wasu kuma da suka samu raunuka a yayin musayar wutar, kamar yadda mai magana da yawon hukumar ya bayyana.